Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Allah mai girma ɗaukaka da ya kawo mu wannan ainihin dare, daren 28 ga watan Ramadanin 1444. Allah tabaraka ta'ala ya karɓa kyakkyawan ayyukanmu, ya gafarta mana kurakurenmu, ya sanya mu cikin ‘yantattu a cikin wannan wata. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mu dukkanin nau'ukan buƙatunmu waɗanda muka sani da waɗanda mu sani ba. Buƙatu na jalbu ne ko kuma na dafa'i ne, yani buƙatun samu ko kuma buƙatun kariya. Allah ka ba mu cikakken zaman lahiya a ƙasarmu, ka azurta shugabanninmu da yin adalci, ka riƙa hannunsu zuwa ga abin zai amfane mu duniya da lahira. Nasihar mu ta kusa da ƙarshe a wannan munasaba shine yadda ya kamata mu kasance a wajen manzon Allah. Shine haƙoƙan nan dai da ya zama wajibi ga kowane musulmi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine imani da shi manzon Allah ta kwan, gazgata shi ga dukkanin abun da ainihin ya faɗa, da kuma ainihin saurarensa, da kuma ɗa'a, da kuma bibiyar sunnarsa, da bin dukkan abun da ya yi umarni da kuma abin da ya yi hani. Sa'an nan da kuma son shi da son sahabbansa da son iyalan gidansa, da kuma guje ma zuguguta shi da ɗauke shi daga matsayin annabta da mutuntuka zuwa ga matsayi daban wanda ba wannan ba, ko dai ta hanyar rage darajar shi ko kuma ta hanyar ɗaukaka darajar shi ta wuce darajar da Allah ya mashi. Manzon Allah dai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne, halittan Allah ne, ɗa ne wanda aka samu tsakanin mata da miji, kuma an san sunansu, Abdullahi da Amina. Baƙuraishe ne, jika Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Babban abin da ke tsakaninmu da shi shine daga cikin waɗannan abubuwa da muka ambata. Malamai na sunna sun fassara muna ma'anar Muhammadu Rasulullah. Suka ce, ɗa'atuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akhbara, wa alla yu'badu Allahu illa bima amara. Cewa ma'anar fassarar Muhammadu Rasulullah shine ɗa'atuhu fi ma amara, yi mashi ɗa'a game da abin da ya yi umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, da kuma gazgata shi cikin abin da ya ambata, ya ba da labari, ko ya yi maka daɗi ko ya maka daɗi ba, da kuma kada a bauta ma Allah sai da abin da ya yi umarni. To da yawa malamai waɗanda ainihin suka samu jarabawa ta faɗawa cikin bid'a, in ma dai da gangan ko kuma sun isko iyaye da kakanni suna yi, wato bid'a ta gado kenan, ba su san fassarar wannan Muhammadun Rasulullahi ba. Bari sake maimaita ma'anar Muhammadun Rasulullah. Mutum ba zai taɓa zama ya amince da Muhammadun Rasulullahi ba sai idan ya haɗa waɗannan abubuwa guda uku. Ɗa'atuhu fi ma amara, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗa'a cikin abin da ya yi umarni. Wannan abin da ya yi umarni ya saɓa ma zuciya ko ya daidai da zuciya, Ya saba ma gado ko ya da abun da aka gada. Abun kowa na yayin shi ko ba a yayi, komi daɗi komi ɗaci, to za a yi ɗa'a ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi umarni. Abu na biyu, tasdiqu fi ma akhbara, gazgata shi cikin abin da ya ambata. Duk wani abin da ya hito daga bakin manzon Allah, babban abin da ake so kawai ga musulmi shine ya tabbatar da eh, manzon Allah ya faɗa, ya tabbata Ƙur'ani ne maganar, ko kuma ya tabbata hadisi ne, aƙalla hasanun li gairihi, aƙalla hadisi ya zama hasanun li gairihi. To wannan ya tabbata cewa annabi ya faɗa ko ya aikata ko ya tabbatar an aikata a gabansa ya tabbatar, ko kuma sifar sani. To wannan wajibi ne mutum ya gazgata kamar yadda kake gazgata maganar da kake yi. Na uku shine wa Allah yu'bada Allahu illa bima shara'a, ba za a taɓa bauta ma Allah ba sai da abin da shar'anta. Ya kasance musulmi da musulma ba za su taɓa bauta ma Allah ba sai da abin da manzon Allah ya shar'anta. A nan ne gizo ke saƙa akan waɗannan abubuwa guda uku. Abu na farko, a yi mashi ɗa'a cikin abin da ya ambata, cikin abin da ya umarni. Sai mu dubi ɗa'ar da muke yi wa manzon Allah, abubuwan da annabi ya ce mu yi ko abubuwan da annabi ya ce kar mu yi. Abubuwan da annabi ya ce mu yi suna nan a cikin Ƙur'ani da sunnan manzon Allah, domin shi ya koyar da mu Ƙur'anin. Sai mu ga da yawa nawa muke bin shi, da yawa da me da me muke bin manzon Allah tsakaninmu da Allah. Abubuwa nawa ne muke bin sunna, muke jiran sunna ta tabbata, karanta wata tabbata daga manzon Allah saboda Allah. To wannan idan muka bi abin da ya yi umarni, to shikenan, alhamdulillah. Gazgata abin da ya faɗa, duk wani abin da manzon Allah ya faɗa magana ta ƙare. Dole ka yadda haka ɗin ne, kada ka tsaya wani tawili, tawilin da magabata ba su yi ba. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku shine bautar Allah da abin da annabi ya shar'anta. Arwallaka, arwallaki dole ta zama irin ta manzon Allah. Sallaki, sallaka ta zama irin ta manzon Allah. Azuminka, tahajjud ɗinka, ƙiyamun laili ɗinka, harkar aure, harkar siyasa, harkar kasuwanci, harkar tattalin arziki, harkar tsaro, kowace irin harka ce gaba ɗaya, in dai kai musulmi ne, to dole ka bauta ma Allah cikin abin da Allah ya yi umarni, daidai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin umarni. Wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a. Ba za a bauta ma Allah ba, ba za ka bauta ma Allah ba sai da abin da shi annabi Muhammadu ya shar'anta. Shari'a annabi Muhammadu kuma shine Qur'ani da sunnan manzon Allah. Wannan shine haƙoƙan da ke kanmu game da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma sanin ma'anar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka kowa idan Allah ya kai mu bayan sallah a fantsama, tun yanzu mutum ya fara schedule ya zai ya samu karatu a cikin 24 hours. A cikin 24 hours ya mutum zai ya samu karatu, ya mutum ya samu ya dan samu darasi ko ya yake a cikin 24 hours. Aƙalla dai ko da minti 30 ya ke baiwa Allah, ko da minti 30 ya kai bawan Allah, ka ware a cikin awa 24, ka ware minti 30 tak, rabin awa ya zama wannan dai minti 30. To a kullum kana da malamin da zai zauna ya koyar da kai wani abu na shari'a Allah. To nan ne za ka iya bauta ma Allah da abin da manzon Allah ya shar'anta. Idan ba haka ba kuwa kace ba ka da lokaci ko ba ki da lokaci, yanayin aikin ki ko yanayin aikin ka ba zai bari ba, babu shakka za ka ci gaba da bautar Allah cikin bid'a. Za ka mutu kana bauta ma Allah cikin bid'a, kuma tashar kiyama za ka tashi kana tsammanin kai mai bautar Allah ne, amma baka da komai, baka da komai.
Hukuncin mai ainihin ko kuma misalin wanda yake bauta ma Allah akan bid'a, kamar dai mutumin da ya je ya nemo takarda ce ta makaranta ta boge. Ya je wajen business center ya ce, "Ina son takardun sakandare." Aka ce, "Kawo logon makarantar." Ya je kawo logon makaranta. Mai business center kawai zana ya sa ya buga logo, ya yi komi, ya sa column, ya yi komi, ya rubuta, ce isa da nan ka zama ka samu takardun makaranta. Mai business center cikin awa 5 sai ya maka takardun firamare, ya maka takardun sakandare, ya ma takardun university, ya ma takardun masters, ya ma takardun doctora, komi ya maka. Amma za ka iya zuwa ka yi aiki da su? A ko alama ba za ka taɓa yin aiki da su ba. Bi ma'ana ka yi asarar kanka, ka rasa ainihin abin da ya kamata ka yi. To wannan shine alaman bid'a. Wannan shine bid'a. Yawa, duk mutumin da ya zauna ya aikata aiki akan bid'a, ya yi aikin banza. To meye maganin bid'a ya al'ummar musulmi? Maganin bid'a shine wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a. Kada mutum ya bauta ma Allah sai da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shar'anta. Ta ya za ka iya bauta ma Allah da abin da Annabi ya shar'anta? Shine ya zama ka bauta mashi akan ilimi, ba gado ba, ba yadda ka isko iyaye da kakanni suna yi ba. Abu na ƙarshe shine wannan ayoyi mu sa su a gabanmu. Na farko suratul Ahzabi aya ta 21, na biyu suratul Nuri aya ta 51, na uku suratul Ahzabi aya ta 36, Ahzab aya ta 21, Nur 51, Ahzab 36. Wannan ayoyi mu sa su a gaba, za su taimaka mana a wajen biyayya ga manzon Allah, mu kasance haƙiƙanin masoya manzon Allah na gaskiya, mu rabu da son zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da Allah ya ce a wurin: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Ya zama wajibi a gare ku, ku yi koyi da manzon Allah, koyi mai kyau ga dukkan wanda yake neman Allah, yake neman yarda Allah, yake neman lahira, kuma yake zikirin Allah da yawa. Koyi ya zama wajibi a cikin rayuwarka gaba ɗaya, ka gina ta akan koyi da manzon Allah, ba akan koyi da wani shehi ba, ba akan koyi da wani mutum ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ka yi koyi da shi. To idan muka ce sahabbai wa, a sahabbai kawai za a nemi me suka fassaro ne, ba a koyi da sahabi, sai dai a yi koyi da manzon Allah. Yawa, sahabi kawai shi mai fassara ne, malami ne, almajirin manzon Allah ne, shi zai fahimto mana ayar, shi zai fahimto mana hadisin, sai mu aiki da shi. Aya ta suratul Ahzabi kenan, ta wajabta muna rayuwarmu gaba ɗaya, aurenmu, suturanmu, gashin jikinmu, kasuwancinmu, ibadanmu, sallah, azumi, kowa menene, mu zama muna da cikakken koyi mai kyau da manzon Allah. Sai suratul Nur: إنما كان قول المؤمن إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Zancen mumunai a lokacin da aka kira su zuwa ga Allah da manzon Allah don ya yi masu hukunci, abin da za su faɗa kawai sami'ina wa ata'na, mun ji kuma mun yi da'a. Allah ce wa ula'ika, wa'ancan mutane, humul muflihuna, su ne kaɗai masu cin nasara. Ya kasance da kunnen ka yana ka baza kunnen ka kana saurara, me za a cewa manzon Allah ya ce, me za a ce Annabi ya hana, kana ji kuma ka fahimta kuma ka tabbatar daga manzon Allah ne, ka ce ka ji kuma ka yi da'a. Ba ka jiran umarnin wani, ba sai ka yi shawara da wani ba, nan take za ka yanke ka bi manzon Allah, ka yi da'a ga manzon Allah. Wannan aya ma suratul Nur kenan, aya ta 50. Aya ƙarshe: wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran An yakuna lahum al-khiyaratu ko an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim, wa ma ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dalalan mubina. Ba zai taɓa yiwuwa ga mumuni namiji ba ko mumuna mace, idan Allah da manzo suka hukunta wani al'amari, ya zama akwai zaɓi game da hukuncin Allah da manzo ga waɗannan mutane. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah, namiji ne ko mace, faqad dalla, haƙiƙa ya ɓata, dalalan mubina, ɓata mabayyaniya. Shi yasa ake kira ƴan bid'a ɓatattu. Dalilin sai ake cewa wato ainihin alfiraqu dala, ƙungiyoyi ɓatattu. Me yasa ake kira su alfiraqu dala, ƙungiyoyi ɓatattu? Saboda sun saba ma Allah, sun saba ma manzon Allah. Duk wani ɗan wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin bid'a, ka bi shi, sai ka isko shi a wajen sallar shi akwai saɓanin sallar manzon Allah, sai ka isko shi a wajen arwalarsa akwai saɓani da a wajen arwalar manzon Allah, sai ka isko aqidarsa, ƙudurcewarsa game da Allah da manzon Allah, sai ka isko akwai saɓani. Karatunsa sai ka isko akwai saɓani. Harkokin auren sai ka isko akwai saɓani. Za ka isko saɓani baja-baja ga waɗanda suke ‘yan bid'a ne. Allah ya kare mu da ainihin bid'a, ya azurta mu da bin sunnan manzon Allah. Wannan su ne ayoyin da ya kamata mu sa su a zuciyarmu. Suratul Ahzabi aya ta 21, Suratul Nuri aya ta 51, Suratul Ahzabi aya ta 36. Wannan su ne ayoyin da za mu riƙe, su ne al'urwatul wusqa. Duk yadda aka kaɗa aka raya, kar su raba ka da su ne za su riƙe ka, ba wanda ya isa ya raba ka da manzon Allah. Amma da zarar mutum ya zo ya raba ka da manzon Allah da sunan son annabi, ya ɓamɓare kai ce zo, amma saboda son annabi ya ɓamɓare ka daga annabi Muhammadu, wannan ya yaudare ka. Allah, muna roƙonka ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya kuma ka riƙe mu akan ta. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.